Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karan za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Najeriya, Sharif Saleh ya buƙaci gwamnati ta yaƙi talauci da rashin tsaro a faɗin ƙasar. A Gabas ta Tsakiya, za ku ji cewa yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza ta jefa Benjamin Netanyahu a cikin yanayi na tsaka mai wuya. Za ku ji cewa Rasha ta ce a shirye take ta tattauna da Amurka kan yaƙin Ukraine. Haka zalika, Ukraine ta yi maraba da saƙon Trump ga Putin na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Waɗannan da ma wasu labaran suna nan tafe a cikin shirin namu na yau. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, ya yi kira ga gwamnatin ƙasar ta yi dokoki tare da matakan da za su magance matsalar ɓarkewar tattalin arziki da rashin tsaro. Shehin malamin ya bayyana haka ne a gidansa da ke Abuja, inda ya ce lallai akwai buƙatar gwamnatin ƙasar ta yi ƙoƙari da za ta yi domin tabbatar da hakan. Sannan ya yi kira ga samun haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa, wanda ya ce sai da shi ne za su samu ci gaba mai ɗorewa. Ya ce dukkanin 'yan Najeriya suna da rawar da za su taka domin ciyar da ƙasar gaba. Shehin malamin ya kuma yi kira da godiya bisa bashi digirin girmama, inda ya ce hakan ya nuna cewa ana girmama gudunmawar da malaman addini ke bayarwa wajen gina ƙasar. Ya kuma ƙara da cewa akwai buƙatar masu riƙe da madafan iko su riƙa sauraron buƙatar mutane, sannan ya Allah ya san dalilin da ya haɗa mu a matsayin 'yan ƙasa ɗaya a Najeriya. A Gabas ta Tsakiya, za ku ji cewa Netanyahu na fuskantar barazana a gwamnatinsa. Yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza ta jefa Benjamin Netanyahu a cikin yanayi na tsaka mai wuya, inda yake ta baba kan zaɓin mutunta alkawarin zaman lafiya da ya yi wa sabon shugaban Amurka, ko kuma buƙatar abokan haɗakar gwamnatinsa masu tsatsauran ra'ayi da ke son a ci gaba da yaƙin. Bayanai na nuna cewa Netanyahu na fuskantar barazana a gwamnatinsa. Muƙarraban nasa dai na ganin kamar an fifita Hamas a yarjejeniyar da gargaɗin Donald Trump na ganin an dawo da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya da taimakawa Isra'ila wajen faɗaɗa harkokinta na diflomasiyya. Ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin haɗakar Netanyahu ya yi murabus, sannan akwai masu barazanar ajiye aiki muddin ba a ci gaba da wannan yaƙi ba. Nan da 'yan kwanakin nan ake sa ran Isra'ila da Hamas za su koma tattaunawa shirya yadda mataki na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta za ta kasance. Rasha ta ce a shirye take ta tattauna da Amurka kan yaƙin Ukraine. Rasha ta ce a shirye take ta tattauna da ita ko kuma samun fahimtar juna a cikin tattaunawar. Tana martani ne kan barazanar takunkumin da shugaba Donald Trump ke shirin kakkaɓa mata muddin ta ƙi janyewa da kawo ƙarshen yaƙi da Ukraine. Kakakin gwamnatin Putin, Dmitry Peskov, ya ce suna jira su ga yadda abubuwa za su kasance, sai dai kuma ba ɓoyayyen abu ba ne cewa ba sa tsoron Amurka, kuma babu wani abu sabo a barazanar takunkumin da Trump ya yi masu. Wannan na zuwa ne bayan shi ma mataimakin jakadar Rasha a MDD, Dmitry Polyanskiy, ya ce Kremlin za ta buƙaci sanin abin da Trump ke so kafin ya yanke hukuncin kawo ƙarshen yaƙin. Ukraine ta yi maraba da saƙon Trump ga Putin na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ministan harkokin wajen Ukraine ya ce ƙasarsa na maraba da saƙon shugaban ƙasar Donald Trump, inda ya yi barazanar ƙara kakkaɓawa Rasha takunkumi da riɓanyan haraji idan har Putin bai kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a ƙasar ta Ukraine ba. Lallai muna maraba da wannan saƙo na shugaba Trump, in ji Andriy Sybiha.
A lokacin da yake jawabi a taron tattalin arziki na duniya da ake yi a birnin Davos. Sannan ya ƙara da cewa yana fata Ukraine za ta kawo sauyi a yanayin amfani da diflomasiyya domin kawo ƙarshen yaƙin, tare da tsara hanyoyin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Tun da farko ƙasar Ukraine ta yaba wa Trump, sannan ta ce mun shirya shiga tattaunawa domin samar da matsaya mai kyau. Yanzu kuma ga wani bidiyon wasu matasa da za a gurfanar da su a gaban kotu bisa zargin fashi da makami. Kafin yi tsokaci akan bidiyon, ga bidiyon.
To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, kamar yadda muka sanar da ku, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jiha suka wa lakabi da dogon aiki, ya ba da umarnin a tsaftace jihar Kano da duk ɓata gari. Wannan da kuke gani a suna ɗaya daga cikin wanda muka kama. A baya mun nuna muku nasarori da muka samu, musamman masu shiga gidajen mutane da shaguna suna sacen wayoyi, da kuma masu amfani da adaidaita sau, wato suna sane na wayoyi, wanda mutane da yawa sun gane su. Yanzu haka ana ci gaba da bincike. Waɗannan kuma to wayannan fa 'yan fashi ne da makami. Su ba wai sane suke ba ko sata ba, abin ya fi ƙarfin nan. Su ne iyayen gidan wayancan, su fashi suke yi da makami. An kama su, an same su da wasu kayayyaki da suke fashin da shi, gashi nan kuna ganin su, makamai, wukake ga su, sannan kuma har waya ma an samu a gusu. To dai ga su, za ku ji daga bakin su irin abubuwan da suke da kuma irin wato makaman da suke amfani da shi da wuraren da suke zuwa. Bari an fara daga wannan. Yin magana da ƙarfi, me sunanka?
Sunana Aminu Muhammad.
Na?
Aminu Muhammad.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 28.
A ina kake da zama?
A Sabon Titi.
To, ga ka a Bompai. Gaskiya za ka gaya mana me kai aka kamo ka?
Eh, mun taho a titin Magon muka karɓi waya.
Ban gane ku karɓi waya ba.
Muka tara wani muka kwatan mai waya.
Da me kuka ci wayan?
Da makami.
Na wukan?
Ga ta nan.
Ta waye?
Tawa ce.
To ba mu labari, ka kai shekara nawa kana irin waɗannan abubuwan?
Wannan shine shekara ta ta farko da na fara wannan abu.
Da kai da da kuke yi?
Da ni da Abba da Mujahid.
Ina Abba?
Gashi nan.
Ina Abba?
Gani.
Ya sunan ɗin ka ce?
Mujahid.
Na Mujahid. To, kamar da me kuke amfani abin hawa wajen fita wannan fashi na wayoyin mutane?
Da mashin ɗin.
Na?
Da mashin ɗin.
Wane irin mashin?
Mai ƙafa biyu.
To bayan nan wurin ina ne kuma kuke zuwa kuke yin fashi na waya ɗin? Wane wurare kuke zuwa?
A titin Magon ne kawai muka karɓa.
Sai ina kuma kuke zuwa?
Ba mu je ko ina ba daga nan.
Suna?
Sunana Sunana Abubakar Aminu.
Kai da ƙarfi mana. Shekaru?
Shekara ta 24.
Unguwa?
Ina zaune a unguwar Gaida Diga.
Me kai aka kamo ka?
Na yi ƙwacen waya.
A ina?
A nan titin Magon.
Da me aka yi amfani wajen ƙwacen waya?
Da wuƙa.
Da kai da akwai?
Da ni da Aminu da Mujahid.
Suna?
Mujahid Muhammad.
Shekaru?
23.
Unguwa?
Na'ibawa.
To, ga ka a wajen 'yan sanda, me kuka yi?
Ƙwace muka yi aka kama mu.
Da me kuka yi ƙwacen?
Da wuƙa.
Wani abun hawa?
Babur ne mai ƙafa biyu.
To, kai na ga kaman in kuka duba fuskar wayannan za ku ga cewa ta bambanta da ta wannan. Kai ya kuke da waɗannan?
Ni ranar kira na suka yi na tuƙa babur, na faka sai suka anso. Mun tafi sai aka riƙe mu aka kama.
Ya kake da su wayannan?
Wannan ban san shi ba, wannan na sani.
Wannan baka san shi ba, wancan ka sani. To shi wancan din a ina ka san shi?
Wancan yana sai da ƙanƙara ne da azumi, ni ina siyarwa kwanar Gandu da shi Ɗorayi Ciranci. To in muka je gidan ƙanƙara na Sharaɗa aka sako mana a mashin, in muka zo kwanar Gandu da shi ajiye mun a wuce mai da shi, a nan muka haɗu da shi.
To ya aka yi aka shiga kuma harkar sata?
Wallahi Allah ranar tsautsayi ne nan.
Eh, a gaya mana a cikin kuwa ya kawo maganar a yi sata.
Shi asali yanzu taba yake siyarwa, sai ya kira ni ya ce in zo mu je 'Yan Kaba. In yi mana tuƙi za mu anso taba. To ya ce dai suna ƙwace mai taba in sun siyan mai, da muka je sai mai taba ya ƙi bari mu haɗu ya dinga walawala. Mun to a mashin sai suka goni yana taɓa waya a babur.
Sai suka ce mun tsaya, da na tsaya sai suka je suka anso.
Suwa kenan?
Wannan mutum.
Eh.
Sai suka je suka anso ta, suka da suka hau, sai na murɗa babur muka.
To yanzu an tambaya kai, ya aka yi ka koyi wa'annan, ya za a ce kenan? Dalilin waye?
Dalilin wannan.
Na?
Wannan.
To a taƙaice dai akwai abin da nake so ina muku. Irin wannan yawancin matasa ba komai ne yake sa su wato fada irin cikin wannan hali ba, sai mu'amala da abokantaka da ɓata gari. Kana ganin wannan za ka ga cewa akwai alamun daga fuskar sa kamar bai daɗe da shiga ba, za ku gan shi kamar bai gama canjawa kamar su ba, su kuma gashi nan. To jan hankali daga iyaye shine ya kamata kuna kula da irin yaran da 'ya'yanku suke mu'amala da su, wanda in ba kwa kula sai ku ga a ƙarshe suna faɗa irin waɗannan hannun ɓata gari. Ubangiji Allah ya kiyaye. Waɗannan da kuke gani fa laifin su fa babba ne, babban laifi ne, sunansa fashi da makami, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci.
A nan bidiyon ya zo ƙarshe, kuma duka a nan labaran namu suka zo ƙarshe. To wannan dai matasa nuni ne ga sauran matasa masu kwaikwayon ire-iren waɗannan halayen, waɗanda za ka ga safe, ranar, dare ba su da wani aiki sai fashi da makami, wanda babbar illa ne ga lafiyarsu da kuma al'ummar anguwansu da kuma al'ummar yankin da ma faɗin ƙasa baki ɗaya. Sabida fashi da makami yanzu ya zama ruwan dare, matasa da su rasa aikin yi sai fashi da makami. Wannan dai babban ƙalubale ne ga iyaye da kuma malamai da kuma mutanen anguwa. Ya kamata a ce duk ko da yake wata anguwan za ka ga akwai mutanen da ke irin wannan faɗan daban, amma kuma iyaye ba su iya ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. Duk da cewa an san wasu yaran da suke irin wannan faɗan, amma kuma za ka ga iyayen sun ƙyale su, wasu kuma yaran sun fi ƙarfin iyayen nasu ne. Amma ya kamata a ce iyaye suna zaburarwa, suna ƙoƙari idan har sun san ɗansu ma ya fi ƙarfinsu, su ringa ɗora shi wajen hukuma ko su kai ƙarar shi a zo a kama shi. Sakamakon idan gaba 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 ba su san abin da illar da wannan faɗan daban za ta jawo masu ba. Wataƙila kai uban wanda baka so a ga laifin ɗanka, sai ka ga ɗan naka ya zo ya jawo ma bala'in da rayuwarka za ta ƙare a gidan yari ko kuma akasin haka. Faɗan daba dai babban ƙalubale ne ga matasa wanda da dama yanzu suke fuskanta. Wasu matasan ga ilimin, amma kuma sakamakon rashin abin yi sai kaga sun faɗa faɗan daba. Wani kuma baya iya riƙe zuciyar shi, wani abin da yake ci kawai yake samu, amma sai ya raina, sai ya ga to ai gwara ya je daba ko ya ƙwace ƙwace, mai bi hakan zai sa ya sami abin da baya tunanin zai samu. To Allah ya kyauta, faɗan daba dai ba alkhairi ba ne. Ya kamata matasa mu gane cewa faɗan daba ba komai zai jawo mana ba fashe kashe rayuwarmu da mu kawo ƙarshen rayuwarmu tun kafin rayuwarmu ta zo ƙarshe, kuma mu dagula al'amuran na rayuwarmu. Wato faɗan daba a taƙaice dai ba shi da ma'ana. Ya kamata matasa mu gane cewa sana'a in dai har za ta baka abin da zaka ci, to ka dage ka riƙe ta, wata rana baka san abin da za ta zama ma ba a rayuwa. Assalamu alaikum. Idan wannan kanan shine farkon zuwan kwanan can ɗin tamu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, kuma ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyin mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkan abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan kanan shine karin ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa. Mun gode.